أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku dai yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV. Barkanku da warhaka. Muna miƙa muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu maratan saniya. Kamar yadda muka saba, muna gabatar muku da fasara sari na mafarki a wannan shafi namu na Darul Fikir TV. Yau ma muna ɗauke da wani mafarki na iska, wadda iska mai ƙarfi wadda aka saba gani da kuma guguwa wadda ake ganin ta sa'i-sa'i. Alhamdulillahi, dalilin da yasa za mu fassara wannan mafarki shine akwai ɗaya daga cikin masu bibiyar mu a cikin ƙasa Najeriya da ake ce masa Abdulkarim daga Lokoja, shine wadda ya kira mu ya yi mana tambaya akan wannan fassarar mafarki. Sai na ga dama mun daɗe ba mu kawo muku fassarar mafarki ba saboda mun shagaltu da hidima ta maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shine muka ce to insha Allahu rabbi za mu gabatar muku da wannan fassara mafarkin, ya zama kamar shine dawowa daga hutu da muka tafi na tsawon lokaci. Alhamdulillahi, ita iska tana daga cikin abin da idan an yi mafarkinta mutane da yawa suke tsoruta, suke firgita, musamman ma idan sun ganta. Tana daga cikin abubuwan da mutane suke ganin cewa tana zuwa da asarori mabambanta idan an ganta. To alhamdulillahi, ita iskan nan idan an ganta a cikin mafarki, idan har iska ce mai ƙarfi, to tana nuni ne zuwa ga cewa akwai wani sarki ko kuma alƙali wanda kai mai mafarkin dalili zai haɗa ka da shi. In mai yawan yin laifuka ne ko mai shiga harkokin mutane ne, to za a kai ka a haɗa ka da sarki, ko za a kai ka kotu alƙali ya neme ka. Don haka kamar Allah subhanahu wa ta'ala yana ma gargaɗi ka gyara yanayin mu'amalarka da mutane ne, kar a samu wata matsala wadda za ka zo kana da na sani. Sannan na biyu, idan har mutum ya yi mafarkin iska, wani lokaci iska takan zama, in dai ba iska ce mai daɗi haka a jiki da mutum zai ji babu wani matsala ba, to kai tsaye wannan ana nuna wa mutum cewa yana ta ƙoƙari zuwa ga isa zuwa ga manufarsa ko ya cika burinsa akan wani abu. So amma ya dage, ya yi ƙoƙari, ya dage da addu'a, domin wannan kafin ya isa zuwa ga burin nasa akwai abubuwa masu rikitarwa da abubuwa masu gajiyarwa da za su same shi. Amma idan ya yi ƙoƙari, insha Allahu rabbi, wa'innan za su kauce, zai samu abin da yake so insha Allahu. Sannan idan har mutum ya ga iska mai ƙarfi a wani yanki da yake ciki, to kai tsaye wannan iska idan har ya ga tana ta kaɗawa a yankin kuma da ƙura da wasu abubuwa wanda ba a so haka, ko da ba ta karya bishiyoyi, so kai tsaye wannan mafarki abin da ake bashi bayani shine su yawaita addu'a a wannan yankin, domin a kai tsaye akwai jinya da za ta sauka ga mutanen wannan yanki da kuma wasu abubuwa na masifu da za su sauka a wurin wannan mutanen yanki. Amma in sun yawaita addu'a, insha Allahu rabbi, matsalar za ta kauce insha Allahu. Sannan idan iska ta zama mai ƙarfi ne amma kawai ya gan shi a cikinta ne a kai tsaye, to idan mai laifi ne ya yawaita istighfari, saboda kai tsaye wannan iskar tana nuni zuwa ga wata azaba ne da Allah zai saukar masa ko zai saukar wa sha'aninsa a kai tsaye, da kuma wani raɗaɗi mai gajiyarwa, wanda idan kun tuno za ku ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, a sahabbai sun rawaito mana cewa Annabi idan ya ga iska, manzon Allah yana cewa: "Allahumma inni as'aluka khairuha wa khairu ma fiha wa khairu ma ursilat bihi, wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat bihi." Annabi yana nuna mana a wannan hadisin cewa iska ta ƙunshi abu biyu ko ta kasu kala biyu.
A iska kai tsaye idan har mutum ya ganta, Annabi ya ce to mutum ya ce, Allah, ina roƙonka alkhairinta da alkhairin da ke cikinta da alkhairin da ka turo ta da shi, kuma ya Allah, ina neman tsarinka daga sharrinta da sharrin da abin da yake cikinta da sharrin da ka turo ta da shi. Kenan sharɗa iska tana iya zama 'yar saƙo zuwa ga 'yar saƙo ta Allah na sharri, tana iya zama 'yar saƙo na Allah na alkhairi, bisa abin da muka fahimta cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka sai mutum ya yi ƙoƙari ya dage da addu'a insha Allah. Sannan idan har mutum ya ga iska tana tafiya a gabansa, misali yana tafiya wani guri ya ga iska tana ta kaɗa a gabansa kuma ba kansa take ba, gaba take yi da ɗan ƙarfinta, so wannan yana nuni zuwa ga cewa insha Allahu rabbi shi wannan bawan Allah ya yi dariya, ya yi farin ciki, akwai abubuwan da yake buri zai samu nasara a kansu, sannan zai samu rinjaye akan maƙiyansa. In kuma ɗan kasuwa ne, zai samu riba mai yawa a cikin kasuwancinsa, abubuwa za su miƙe masa insha Allahu. Idan kuma mutum ne mai sabon aure ya ga haka, to ana nuna masa za a samu hayayyafuwa da alkhairi cikin wannan aure nasa da yayi. Idan har ya zama misali mutum ya ga iska a cikin baccinsa a kai tsaye, wannan iska kuma sai ya ga ɗaukansa ta yi yana tafiya a kanta, to wannan alhamdulillahi a kai tsaye shi ma wannan ana nuna masa zai samu wani mutum ne wanda wannan mutumin zai taimaka masa a cikin sha'aninsa, zai tsaya masa akan al'amuransa insha Allahu. Kamar yadda idan har misali mutum ya ga iska, idan iskar haka ta zama iska ce mai daɗi, to wannan ana nuna masa cewa wannan zai samu abin da yake buri a rayuwarsa da yake ta addu'a a kansa insha Allahu. Sannan idan har ya zama mutum ya gan shi iska ta taso, amma misali iskar kuma tana ƙunshe da ƙura haka a kai tsaye, ko kuma tana kikkifar da wasu abubuwa ko tana rurrusa wasu abubuwa, to shi wannan ana nuna musu a siya addu'a, akwai wani abu na nau'in fitina da kuma yaƙe-yaƙe da zai faru a wannan yanki nasu insha Allahu, sai su dage da addu'a akan sha'aninsu insha Allahu. To iska kuma da aka ganta tana rushe gidaje, tana tsitsinke bishiyoyi, tana karya rassan bishiyoyi fa, da ita ma wannan tana nuni zuwa ga wasu jinyace-jinyace da za a samu ne da kuma wasu bala'o'a da za a samu a wannan yanki insha Allahu, sai mutum ya yi ƙoƙari ya zama ya dage da addu'a. Ina ganin za mu haƙura haka nan mu tsaya. Wannan fassarar mafarkin iska kenan ga mutane maza haka da sauran gama garin mutane haka wadda suke cikin rayuwar mutane, banda mace mai ciki haka, banda misali mace budurwa da bata da aure. Yanzu insha Allahu marabbi mafarkin da zai biyo bayan wannan shine fassarar mafarkin iska idan har mace ne wadda bata da aure, shine abin da za mu biyo da shi bayan wannan insha Allahu marabbi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.